Ba gaskiya ba ne, duk abin da aka yi an ɗora shi a bisa doron doka da ka'ida, saboda gasa cika ka'idojin da aka sa na beli a wannan ranar da aka ba da shi beli. Wannan shine abin da ya faru. Kuma daga baya bayan an tafi da shi gidan gyaran tarbiyya na yara, aka dawo kuma aka cika ka'idojin da aka sa na beli, sannan sai aka ba da belinsa, sannan sai ya fita. To ka ji abin da ya faru, wannan shine gaskiyar al'amari.
Ga wannan batu na wannan mata da suka zargin an saki wannan bawan Allah ba bisa ka'ida ba. Me za ka ce?
Na'am. To gaskiyar al'amari yanda yake, babu shakka wannan yaro an kawo shi gaban kotu bisa wasu tuhumomi guda uku. Na farko akwai shigar laifi, sannan da yin sata da kuma jin rauni. So da aka karanta masa kuma sai ya amsa laifi ɗaya na cewar babu shakka ji mata rauni, amma ya musanta cewar ya shiga gidanta kuma ya musanta cewar ya yi mata sata. Kasancewar wannan al'amari haka, sai ita kotu ta ce to ta ɗaga wannan shari'ar akan za ta yi masa hukunci akan wancan abin da ya amsa na cewar ya ji mata rauni a fatar bakinta. Sannan kuma za a ɗauki wata rana da za a zo a saurari shaidu akan abin da ya shafi a wannan abin da ya musa shi kuma daga ciki cewar ya shiga gidanta kuma ya yi mata sata. To wannan shine abin da ya faru, aka tafi da shi gidan gyaran tarbiyya. Daga baya kuma sai aka gano cewa ai yaro ne ƙarami wanda ba dama a kai shi ainihin gidan gyaran tarbiyya, sai dai a kai shi gidan yara a ajiye shi a nan. To wannan abin da ya faru kenan. So daga baya da aka sake dawowa, kotu ta sake tambayar sa, ya sake amsa cewar babu shakka ya amsa wancan cewan sun yi faɗa da ita, ya ji mata rauni a bakinta. Amma kuma ya musanta cewar ya shiga gidanta kuma ya musanta ya yi mata sata. To akan haka, tunda yana da lauya, sai lauyansa ya gabatar da nema cewar babu shakka yana neman a ba da belinsa tunda yaro ne ƙarami kuma yana da jarabawa ta NECO da suke zanawa wanda zai je ya zauna. Wannan shine dalilin da ya sa ya nemi a ba da beli akan wancan laifuka da ya musanta su. Amma wannan da ya amsa kuma, kotu sai ta yi masa hukunci, ta yi masa ɗauri kuma tare da zaɓin tara, wanda daga baya aka zo aka tafi da shi gidan, bayan kotu ta ba da shi beli, sai kuma aka tafi da shi gidan gyaran tarbiyya, gidan yara, wanda daga baya kuma aka ɗaga kes ɗin zuwa har watan Janairu shekara sabuwar shekara da za ta zo. Saboda gasa cika ka'idojin da aka sa na beli a wannan ranar da aka ba da shi beli. Wannan shine abin da ya faru. Kuma daga baya bayan an tafi da shi gidan gyaran tarbiyya na yara, aka dawo kuma aka cika ka'idojin da aka sa na beli, sannan sai aka ba da belinsa, sannan sai ya fita. To ka ji abin da ya faru, wannan shine gaskiyar al'amari.
Wancan zargi da ta cewar an ba da shi ba bisa ka'ida ba, ba gaskiya ba ne kenan?
Ba gaskiya ba ne, duk abin da aka yi an ɗora shi a bisa doron doka da ka'ida. Kuma wannan abin da na faɗa ma shine abin da ya faru a wannan kotu a wannan rana.
Mun gode, baba.